ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Koya mutum jarumta. Mun san lokacin da za mu fita, iyayenmu mata sukan ce, duk ran da sa'a ya koro ka, sai mun maka dukan da bai maka ba. Harshen nan da ake magana, a cikin usra ake koya mutum shi. Idan usra ba ta da wani abu, to ɗan adam ba zai, ko da harshe ma ba zai iya shi ba, ba zai iya ba. Yanzu bari, ina jiya muka kalli talabijin, sai aka nuno wata ƙasa, sai nake cewa da yara, kun ga ɓaɓɓarkiya? Ba su santa ba. Ya ce bari a sake, aka juyo suka gani, sai ga ruwa ne ya tafi, ga taɓo nan dai ya tsatsage. Na ce to wannan ita sunanta ɓaɓɓarkiya. Idan za a yi rufi irin namu, to da ita ake yi. Ruwa baya ratsa ta, za ta kwanta ta naɓe, ba a sa siminti domin kasko zai yi. To a daga gida ake koya wa ɗan adam irin waɗannan, wato harshe kansa. Yanzu da yawa saboda gida ya ɓaci, mata ba san abin da suke ba, sai dai nadiri, ba sa bambance tsakanin suya da tuya. Da zan soya maka waina, tun da kike kin taɓa jin an taɓa soya waina? Tun da ake. Zan soya maka ƙosai, ai ba taɓa yi ba. To kaga nan an samu kuskure, so da gidajen sun zama wa'insu irin auto sake a samu usra mai kyau kamila, wadda harshen ma zai tsaya. Duk al'ummar da harshen ta bai tsaya ba, to al'ummar rushiya za ta yi. Sannan ɗabi'u kyawawa shine abin da iyali suke dasa ɗan adam a kai. A koya mutum jarumta, koya mutum jarumta. Mun san lokacin da za mu fita, iyayenmu mata sukan ce, duk ran da sa'a ya koro ka, sai mun maka dukan da bai maka ba. To dole ka zama jarumi. Sannan za a koya maka tsaro, da ce in ka fita, in babba ya ce zai aike ka, ka je, amma kar ka karɓi lada. Ka je ya aike ka, amma in ya baka wani abu kar ka karɓa. Ana so ka ba da gudunmawa ne ba tare da ka nemi komai ba. Amma banda sayan taba. Duk wanda ya ce ka siyo min taba, ka ce an hana ni a gida, in yana da magana ya zo ya yi magana a gida. To kaga wanda aka sa shi yake kyamatar taba, tun farko ba zai sha ganye ba, ba zai sha ƙwaya ba, zai sha koken ba. Sannan sai a ce masa, idan aka aike ka, in babban ya ce da kai kawo kayan da yake hannunka ka shiga gidan nan ka kawo kaza, kar ka ba shi. An koya maka tsaro, security consciousness. In ka ba shi, wataƙila maha'inci ne, in ka fito za ka tarar baya nan. In babba ya ce da ka, yaro da Allah ga wasu ka can a daura can ɗauko mun, kar ka ɗauko masa. Da duk iyaye sai sun koya mutum wannan, iyaye mata. Sannan in za ka fita sai ka faɗa, gidan su wane zani, in na je gurin su guri kaza muke so mu je. Duk nan da ba gan ku ba an san da za a fara. Amma kara zube ba magana. To usra aikinta kenan, ta koya wa ɗanta yadda abubuwa suke tafiya, jarumta, zaman tare, ba da gudunmawa da kuma tunanin tsaro, kar a baka kara zube ka san abin da ake ba. Sannan ɗabi'u kyawawa a gida ake dasa su. Yasa za ka ga in za a yi wani abu ko biki.
Kana shigowa sai babba ya ce maka, me aljihunka? Ai silai ne ko kawo sisi za a saka akan abu kaza na wani da ya taso. Shikenan. In mata ne suke gidan aure, babba ce za ta tashi, babbar gyara ba babbar ɓatawa ba. Ke za a yi kaza, kawo naki. Kowace ta ka ita take haɗa ce ga na haular wani an kawo a jumlace. Ba a ware a ce wance kaza ta bayar, ta ka ba ta bayar. Wacce ba ta da shi sai ta ce to gashi na saka miki, amma kul kika ce baki sa ba. In an sai a ce ta bayar, sai an gaya mata kar ki ce baki sa ba, na sa miki. Domin in ta ce bata, in aka barta ba a gaya mata haka ba, wannan babbar ta zo ta ce na sa kuɗi, ga wancan ma ta bayar, ta ce a ni ban samu na bayar, ce to wancan ce ta kutubu ta kulla ta ce ta bayar. To a ƙarshe za su dinga bin diddigin ta sai sun zige ta, sun raba tsakaninta da mijinta zaman lafiya. Don haka suke toshe wannan ƙofar. Ba a san mijinta ba shi da shi ba, a san ba ta da shi ba, babba ta rufe ƙofa. Sannan abu ya taso, manyan su suke karewa. In wani abu ne ya taso, misali a haihuwa, inda aka yi haihuwar yana wata uwa duniya can wata unguwa mai nisa, iyaye suna nan. In aka ce za a je suna ko wani abu, kowa sai kitimulli ya sha wahala. Manya sai su ce ba inda za a guri kaza, inda kowa yake a nan za a yi. Amma yanzu in abu ya lalace, wadda ta isan ita ce za ta fita, ban ga wance ba, shi kenan sai ta buga, kina hanya ne, ai bai kamata a ce wance ba ta nan ba, shi kenan abu ya lalace. Yanzu an yi mutuwa, matan da suke taruwa gidan jana'iza har sukan fi maza yawa. Saboda an mai da mutuwa ta zama biki, wance ta zo mun, wance ba ta zo mun ba. Duk abin da ya zama haka ya lalace. To zaman usra in ya karye, to haka za a yi, kowa sai sha wahala. Sannan za a dinga kwantara rashin hankali irin na gidan da ba a tuwo, in ji Bahaushe. Abin yana da ban mamaki. An yi wata mutuwa a fagen nan, ina ta mamaki, bai mutum mai hankali an nemo wake da shinkafa an kawo, wai baligi mai hankali magidanci wacce ku ci ko karɓo mana yaji. Tun da nake ban taɓa tsammanin mutum zai lalace zama haka ba. Sai kuma jiya na ji wani wautar, a shiga gidan mun akwai lemo a kawo mana, gidan da aka yi mutuwa fa. To gidaje ne suka daina ba da tarbiyya, sa mutane suka lama raƙuma da akala, sai inda kawai san zuciya su ya kai su. A yi mutuwa ka ce wai wake an kawo ake a karɓo maka yaji, a yi mutuwa ka ce wai a karɓo maka lemo, sai ka ce gidan biki. To rayuwar usra ita ce take saita mutum ya zo mutumin kirki, sannan kuma ya san cewa ba ɗan iska ba ne shi, yana da tushe daga guri kaza ya fito, ba zai yi abin da zai ba su kunya ba, ba zai abin da za a ce da shi a sha ba. Amma aka bar shi haka shi kenan. Shi yasa ake cewa wane baffan wane, wane kawun wane, wance babar wance wane, wacce innarsa. Saboda an san dangantakarsa ta uwa, an san dangantakarsa ta wajen mahaifi. Kowanne ƙoƙari yake kada ibada su a ce wannan zuri'ar ta samu abin kunya. Wannan yana daga cikin abin da harkar auratayya take da shi.